An yi nasarar ƙara tsawaita yarjejeniyar fitar da hatsi daga Ukraine da watanni 2. Asusun Bada Lamuni na Duniya ya sahalewa Ghana bashin biliyan 3 na dalar Amurka. Dakarun Rasha sun kai hare-hare a safiyar yau a birnin Kiev, fadar gwamnatin Ukraine. An sake tsawaita yarjejeniyar fitar da hatsi daga Ukraine ta tekun Bahar Aswad da watanni 3 a bisa jagorancin ƙasar Turkiyya da Majalisar Ɗinkin Duniya. Tuni dai mataimakin Firaministan Ukraine Oleksandr Kubrakov da ke bin diddigin yarjejeniyar ya yaba da matakin, yana mai godewa Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma Turkiyya bisa ƙoƙarin da suke don kaucewa duniya barazanar ƙarancin abinci. Su ma dai a nasu ɓangare hukumomin Rasha sun tabbatar da tsawaita wa'adin yarjejeniyar, suna masu ƙorafin rashin daidaito na hana mata fitar da kaya ƙarƙashin yarjejeniyar sabili da takunkuman da ƙasashen yamma suka ƙaƙaba mata. To sai dai masharhanta na kallon amincewar da Rasha ta yi da tsawaita yarjejeniyar a matsayin wani ƙoƙari da shugaba Vladimir Putin ke yi na kamawa abokinsa Recep Tayyip Erdogan da ke neman wa'adin mulki a zaɓen ƙasar zagaye na biyu da za a gudanar a ranar 28 ga wannan wata na Mayu. China ta buƙaci gwamnatin Australia da ta matsa ƙaimi domin lalubo ma'aikata 39 na jirgin ruwanta da ya kife a tekun India a ranar Talatar da ta gabata. A cewar fadar Beijing, tun bayan kifewar jirgin ruwan kamun kifin har kawo yanzu ba a ji ɗuriyar koda mutum guda daga cikin matuƙan ba. Jakadan China a Australia Tiao Qiang ya sanar da cewa an aike da masu ceto na ƙasa da ƙasa domin lalubo matuƙan jirgin ruwan. Sannan kuma ya buƙaci hukumomin na Australia da su haɗa ƙarfi da jami'an ceton na ƙasashe daban-daban da suka kawo ɗauki. A cewar cibiyar lura da zirga-zirgar jiragen ruwan China, jirgin ya kife ne yayin da yake kan hanyarsa ta zuwa Koriya ta Kudu bayan ya bar gaɓar ruwan ƙasar Afirka ta Kudu a ranar 5 ga wannan wata na Mayu da muke ciki. Dakarun Rasha sun kai jerin hare-hare a birnin Kiev, fadar gwamnatin Ukraine, da kuma wasu sassan ƙasar, lamarin da ya haddasa rugujewar wasu gine-gine tare da ritsawa da ran mutum guda da kuma jikatar waɗansu mutane biyu. Waɗannan jerin hare-haren na zuwa ne a daidai lokacin da manzon ƙasar China Liu He ke ziyara a Ukraine ɗin da nufin tattaunawa da hukumomin ƙasar kan batun sasanta Kiev da Moscow cikin ruwan sanyi. Tuni dai babban jami'in na China ya gana da ministan harkokin wajen Ukraine Dmitry Kuleba, wanda ya sanar da cewa Kiev ba za ta amince a sulhunta rikicin ba muddin wasu yankunan ƙasar na ƙarƙashin ikon Moscow. Kamfanin dillancin labarun Faransa na AFP ya ruwaito cewa akwai yiwuwar manzan na China Liu He ya gana da shugaba Volodymyr Zelensky, ganawar da za ta zamo ta farko a tsakaninsa da wani babban jami'in fadar Beijing lokacin da China ta fara ƙoƙarin sulhunta rikicin. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Asusun bada lamuni na Majalisar na Duniya ya amince da bawa Ghana bashin dala biliyan 4,000 domin ta magance koma bayan tattalin arzikin da ta fuskanta. Kai tsaye ne dai IMF ko kuma FMI zai fara da zubawa fadar Accra dala biliyan 600 a matsayin dala miliyan 600 a matsayin somin taɓi, domin ta fara aiwatar da wasu tsare-tsare domin rage wa al'ummar ƙasar raɗaɗin talauci, kamar yadda sanarwar shugabar asusun Kristalina Georgieva ta tabbatar. Kafin sahalewa Ghana bashin dai, asusun ya ce ƙasar ta cika dukkanin sharuɗan da ake buƙata a game da lamuni, sannan kuma ya yaba da alkawarin da gwamnatin Ghana ta ɗauka na sake fasalin biyan bashin da ke labce a kan ƙasar. Tattalin arzikin Ghana dai ya faɗa cikin garari ne sakamakon annobar corona da kuma yaƙin Ukraine. Wannan ne ma ya tilasta ma ƙasar ciyo wannan bashi domin jurewa wannan barazana. Jaridun ƙasar Amurka sun ruwaito cewa gwamnan jihar Florida Don Ron DeSantis na jam'iyyar Republican na shirin miƙa takarda a hukunce domin neman tsayawa takarar shugabancin ƙasar a shekarar 2024. Jaridar Wall Street Journal ce ta yi wannan shelar sakamakon yadda ake ɗaukar DeSantis a matsayin abokin hamayya ga tsohon shugaban ƙasar Donald Trump, wanda ya sanar da sabunta wato takararsa a watan Nuwamba. Sai dai 'yan jam'iyyar ta Republican za su tantance ɗan takararsu ne a zaɓen fidda gwani da aka tsara gudanarwa a farkon shekarar 2024.
To ƙarshen zagayen farko na labaran kenan.
DW harkokin yau.
To nan gaba kaɗan a harkokin namu na yau za mu ji cewa gwamnatin jamhuriyar Nijar ta yi garan bawul a kan dokar aikin majalisar koli mai kula da harkokin shari'a. Za mu kuma ji irin sauye-sauyen da wato gwamnatin ta aiwatar. Za mu kuma leƙa Najeriya don jin irin halin gararin da marar lafiya suka shiga, yayin da a yau Talata aka shiga rana ta biyu na fara yajin aikin wato likitoci. Akwai kuma wasu ƙarin batutuwa, amma za mu fara da Nijar. Majalisar Dokokin Ƙasashe masu magana da harshen Faransanci ta Francophonie ta gudanar da zamanta na shekara-shekara wanda shine karo na 29 a Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar, da ta tattauna batutuwa da suka shafi tsaro da sauyin yanayi da kuma tafiyar da harkokin mulki a cikin ƙasashe membobinta. Wakilinmu da ke Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da wannan rahoto.
Tawaga ta 'yan majalisar dokoki na Francophonie na ƙasar Nijar gabaki ɗayansu sun taka rawar gani wajen ba da kyakkyawar alƙibla ga wannan taro. Honorable Amina Garance, 'yar majalisar dokoki ce ta Francophonie ta jamhuriyar Nijar.
Muna zazzamna a tattamna bisa yadda za a yi demokrasiya ta zama da kyau, yadda za a yi jeunes a taimaka musu wannan migration ɗin tahiye-tahiye da take ta rage. Ana tattamna bisa yaƙi da talauci, har bisa security ma, tunda kwanakin baya ma akwai ƙungiyar da ta zo musamman mission Niger saboda zancen tashin hankalin wannan da ake yi, 'yan ta'adda da suke matsa mana.
A jawabinsa na buɗe taron, shugaban majalisar ta APF, Francis Drouin, ya isar da godiyarsa ga mahukuntan ƙasar ta Nijar dangane da jajircewar da suka yi wajen shirya taron a tsanake tare kuma da ba da cikakkar kulawa ga mahalarta taron da suka hito daga sassa daban-daban.
J'ai décidé d'y assister effectivement à ces travaux.
Ya ce, na yi niyyar halartar wannan babban zaman taro domin yankin Afirka yanki ne mai babban muhimmanci a cikin ƙungiyarmu ta Francophonie, kuma abubuwan da ke gudana a yankin Sahel dole ne ya ɗauki hankalinmu mu zaɓaɓɓu wakilan al'umma, domin idan al'umma na cikin mawuyacin hali, to mu ne wakilansu na farko da ta kamata mu ji ciwo, musamman ma saboda makomar wannan al'umma.
Interpellés par une série d'enjeux cruciaux pour leur avenir.
Daga nashi ɓangare, babban sakataren majalisar dokokin ta Francophonie ta APF, Mr. Bruno Fuchs, wanda kuma shine shugaban majalisar dokoki ta ƙasar Gabon, ya ce yana da yaƙinin cewa majalisar ta Francophonie za ta taka muhimmiyar rawa wajen samar da maslaha a fannoni da dama.
Ces assises se tiennent à Niamey.
Ya ce wannan zama na birnin Yamai ya kasance ne a cikin siyasa mai ɗaukan hankali ta nahiyar Afirka. Muna ci gaba da sa ido cikin tsanaki kan abubuwan da ke gudana a yankin Sahel da Sahara. Matsalolin da suke fuskanta na shafar ƙasashen da suke mambobi ne a wannan ƙungiya tamu ta Francophonie. Rikicin da ke gudana yanzu haka a Sudan yana haddasa gudun hijira na dubban jama'a da ke kwarara cikin ƙasashe mambobin ƙungiyarmu. Sai mun tashi tsaye domin yankin Francophonie ya zama na yanki na 'yanci mai tsaro inda za a ji daɗin rayuwa.
Surtout de prospérité.
Ita dai Majalisar Dokokin Francophonie ta ƙasashe masu magana da harshen Faransanci wuri ne na muhawara, shawarwari da musayar bayanai kan dukkan batutuwa da suka dace da ƙasashe mambobin ƙungiyar. Sai dai kwamitin zartarwar zai ci gaba da nazari domin sanin kowace ƙasa ce za ta ɗauki wannan taro a shekara mai zuwa ta 2024. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To har wa yau a jamhuriyar Nijar kin gwamnatin ƙasar ta yi garan bawul akan.